Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya ce a yi binciken ba sani ba sabo kan Betta Edu. Taƙaddama ta kunno kai kan shinkafar tallafi ga 'yan majalisa. Kotu ta ci tarar Najeriya Naira miliyan 100 saboda take 'yancin Emefiele. Za a fara sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓe a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Masu kallo da sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labarun barka da hantsi na Fara'a TV na wannan rana. To sai ku gyara zama domin kallo tare da sauraron cikakkun labarun. Ni ne Nura Muhammad. Shugaba Bola Tinubu ya ce binciken da ya ba da umarnin a gudanar game da badakalar kuɗi da ake zargin ministar jin ƙai ta Najeriya, Betta Edu, da aikatawa zai kasance ba sani ba sabo. Mai magana da yawun shugaban, Abdulaziz Abdulaziz, ne ya tabbatar da hakan a lokacin da yake ƙarin bayani game da batun a ranar Litinin. Lamarin na zuwa ne bayan kiraye-kirayen da wasu 'yan Najeriya suka yi na cewa a binciki ministan harkokin cikin gida, sakamakon zargin cewa ma'aikatar jinƙai ta biya wani kamfani mallakar Olubunmi Tunji Ojo tsabar kuɗi har naira miliyan 438.1 domin baiwa ma'aikatar shawarwarin ƙwararru. Rahotanni na cewa kamfanin mai suna New Planet Project Limited na ɗaya daga cikin kamfanonin da ma'aikatar jinƙai da Betta Edu ta jagoranta ta hanyar bayar da kwangilar naira biliyan 3 domin samar da rajistar sunayen mutanen da za su shiga shirin gwamnati na yaƙi da talauci. To a nan kuma takaddama ta kunno kai dangane da buhunan shinkafa na kimanin kuɗi har naira biliyan 57 da miliyan 800 da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya amince a matsayin tallafi ga 'yan majalisar tarayya domin rabawa mutanen mazaɓarsu, kamar yadda jaridar Daily Trust ta ruwaito. A daidai lokacin da wasu 'yan majalisa suka tabbatar da karɓar kayan rage raɗaɗi da kuɗinsu ya kai naira miliyan 200 ga majalisar dattawa da kuma naira miliyan 100 ga 'yan majalisar wakilai, wasu sun ƙi amincewa su faɗi cewa sun karɓa. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da mazaɓun 'yan majalisar ke sukan su da ɓoye abincin a lokacin bayyana irin nasarorin da gwamnatin shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ta yi a fadar shugaban Najeriya. Ta ce an baiwa kowane ɗan majalisar dattawa shinkafa da ƙimarta ta kai naira miliyan 200, inda aka baiwa kowane ɗan majalisar wakilai shinkafar da kuɗinta ya kai naira miliyan 100. Hakan na nufin kayan abincin da aka baiwa 'yan majalisar dattawa 109 da 'yan majalisar wakilai 360 ya kai jimillar kuɗi naira biliyan 57 da miliyan 800. Mataimakin shugaban ƙasar na musamman kan yaɗa labarai, Bayo Onanuga, yayin wata tattaunawa da wakilin jaridar a ranar Lahadi, ya yi ƙarin haske kan batun cewa shugaba Tinubu ba wai ya aikewa da 'yan majalisar ƙarin kuɗi ba ne. Kashi na farko na labaran kenan, yanzu kuma kashi na biyu zai soma. Wata babbar kotun tarayya a Abuja ta nemi gwamnatin Najeriya ta biya diyyar naira miliyan 100 ga tsohon gwamnan babban bankin ƙasar Godwin Emefiele saboda take masa 'yanci. Mai shari'a Olukayode Adeniyi ne ya yanke hukuncin, wanda ya ayyana tsare Emefiele na tsawon lokaci ba tare da shari'a ba a matsayin babban keta 'yancinsa na ɗan adam.
Kotun ta kuma hana gwamnati da jami'anta sake kamawa tare da tsare Emefiele ba tare da umarnin kotu ba. Tsohon gwamnan Babban Bankin Najeriya Godwin Emefiele ne ya shigar da ƙara a gaban kotu, inda ya nemi fashin baƙi akan tsarewar da aka yi masa na dogon lokaci a hannun hukumar tsaro ta farin kaya ta DSS. To a ƙasashen ƙetare kuwa, kotu a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo tana gab da fara sauraron ƙorafe-ƙorafen da suka shafi zaɓen shugaban ƙasar na watan jiya. Teodore Goy, ɗan takarar da ya zo na ƙarshe a zaɓen ne ya shigar da ƙara cikin makon jiya kan batun soke sakamakon zaɓen, inda ya kira sakamakon zaɓen a matsayin na jabu. Manyan 'yan adawa kamar su Moise Katumbi da Martin Fayulu sun nuna rashin yardarsu a kan sakamakon zaɓen, amma sun ƙi yarda su shigar da ƙara a kotu. Ana tsammanin kotu za ta yanke hukunci kafin 12 ga watan Janairu, wanda ya kasance lokacin da hukumar zaɓe za ta faɗi sakamakon ƙarshe. Matuƙar kotu ta yi watsi da ƙarar Mr. Goss, za a rantsar da shugaban ƙasar mai ci a karo na biyu bayan ya lashe zaɓe da kaso 73 na ƙuri'un da aka kaɗa. An fuskanci matsalolin sufuri da kai kayan aikin zaɓen na 20 ga watan Disamba, wanda ya haddasa ɗage zaɓe zuwa rana ta biyu a wasu sassan ƙasar. A ranar Lahadi ne hukumar zaɓe ta ƙasar ta cire mutum 82 da suka haɗa da 'yan majalisar ƙasa da na jihohi har ma da ƙananan hukumomi kan zamba da kuma cin zarafi. To duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin labarun. A madadin waɗanda suka tallafa har labaran suka zo gare ku, musamman wanda ya tace labaran, Ashiru Lawal na Goma Ruwan Ɓaure, tare da taimakawar ma'aikatan Fara'a TV, ni Nura Muhammad ke cewa mu wuni lafiya.